بسم الله الرحمن الرحيم.
Kasance shi sirkina ne da baya suna. Aure muka yiwo da ‘yarsa dole amma kwa bai suna.
Gyara mana sarkin jinƙai, sarki mai sama mai ma kyauta. Allah shi na roƙa.
Kai, Allah gwani na Muhammad, Allah mai iko.
Me faru?
A yau ne na tabbatar da wani abin al'ajabi da ya faru a wani ƙauyen da na je.
Kamar na me fa?
Kana ji? Ina irin katuwar motar na a kori kura. Jibgegiya ta yi garin nan fa girmanta so uku, an cika ta da rake dam.
Rake?
Rake? Amma kuma kar ka manta ta shiga ƙauyen da bai kai garin nan ba girma.
Man Shazali, kace girman motar nan fa ya kai garin nan uku. Amma ta faɗa a garin da bai kai girman garin nan ba.
Ras.
An zo wajen. Ci gaba, ina sauraron ka.
Kana ji? Wato motar nan tana kare wani kwana, bodin motar kawai ba sai bare ba. Barewa yi bodin motar ya bare bar na ga maka rake ya watse. Duri joyin garin gama suka cika dam da ruwan rake. Kana tsindima guganka a cikin rijiya kawai kana ɗewa ruwan rake za ka ɗebo. Ai daga wannan ranan kuma duka fadimin rake ne ya tsutsuro ta ko ina, rake ne ta ko ina. Kuma kar ka manta kare raken na ake yi, ana kare shi, ana kare shi ba ya karewa. Ya haka raken duk idan kana neman rake ko ruwan rake. To.
To ka je garin zaka samu.
Idan kuma zallan santa ake so sai a zo nan ba?
A'a, to kuma wannan ai iyakacin fahimtar ka ne, ni dai na riga na gama abin da nake faɗa ras.
Amma ni sani ba. Akwai wani abin da faru? Ni ma akwai wani abokina da ya ɗauko rake a irin wannan motar da kake faɗa ƙatuwa a korokura.
To.
Ya kama hanya zai tafi sai 'yan fashi suka tare shi. Ina kuɗi ba kuɗi. Suka ce to sai ya shanye raken nan dami ɗaya.
Ya shi kenan ya je daɗi ai.
Ya ɗau sanda ɗaya ya karya haka. Kai tun tsaye dariya.
To.
Shugaban 'yan fashin ne ya ce a. Dan ba mu taɓa lafiyar ka ba ne za ke dariya. Sai ce a'a. Wallahi ina dariyan wani abokinsa ne shi ma yana hanya ya ɗauko goruba.
Ba ko a ce min ina wurin ne kallon inda mutumin zai ci buhun goruba.
Ba ma wannan wata zuliyan. Sai yanzu na sake tabbatarwa ina kan bakana. Ba zan taɓa ɗaukan ƴata in ba wa matsiyaci ba sai mai arziki.
To.
Ka duba yadda sirikinka ya samu cikin nishaɗi.
Washin mayan Tanko, koko wai ka san cewa Alhaji Umar sinikin Malam Tanimu mai amalanke ya biya wa Malam Tanimu mai amalanke kuɗin kujerar maka kuwa zai tafi haji?
Malam Tanko, duk da dai kai tsuliyar duniya ne, duk inda munafurci yake da tsugudidi sai ka je ka binciko ka sani, ballantana ni da nake nasaba ɗaya da shi.
Mai arziki ba?
Ai ni ka san tun da ina da jari na. Ai ina da arziki. Ai baka sani ba Malam Tanko. Ai ni sai mafarki na ya zama gaskiya. Tun da ina da arziki ina da jari na. Yanzu har yanzu baka shanye rakenka ba.
Kai kuma banda haɗama ga wani ajiyun ga wani a hannunka sannan wannan kake nema?
Wallahi ka bani raken.
Ba ka ban. Da Allah ka bari. Da. Kai, la ilaha illallah, ka duba ka ga haɗama a wajen Malam Tanko. To shikenan. Bari za mu haɗu ai.
Ai baki san wani abu ba. Wallahi ba ƙaramin shauƙi da mararin ƙaunaki nake a rayuwata ba.
Kaman da gaske.
Allah da gaske nake. Akwai kina so in tabbatar miki da cewa da gaske nake. Kin san daga lokacin da zan tabbatar miki da gaske nake? Sai daga lokacin da aka ce na aure ki kina gidana za ki gata da ya zan tattare da yaki.
Assalamu alaikum. Ina wurin ku?
A cire mai haka.
Na kasuwa.
Kaga kuwa na ajiye ma yar gidanka a cikin nan ma na ajiye.
Abin da ya listu.
Mashallah ba.
Alhamdulillah.
Kaga kuwa ita kaɗai ta rage.
Allah na gode.
Ha akwai labarai sosai.
Wallahi.
Kin fahimta ai.
Allahu akbar. Ai tun ranar da na samu tafiyan ta nemo mai amalanke. Sai na ji bakin ciki ya tunnuƙe ni. Amma ba kuma duk da ƴaƴana ai sun fi nasu ƴaƴan kyau. Kuma ina nan akan bakana ba wanda ya sai sani na aurar da talaka ƴata. Kin banza ƴatan wajen.
Mi magana.
To ka gani ma kenan, alhamdulillah, sai in gode ma Allah. Na samu miji malamin makaranta.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu.
Sannan kuma mai sai da jarida.
Wani malamin makaranta ko mai sai da jarida bayan malamin makarantar da ba su ɗauke ni ba har yau attachment ne.
La ilaha illallah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me zan gani? Me jika har mai jaki.
Sanda zuwa baba.
Aisha.
Na'am baba.
Dan jakar uba ki mai kike a nan? Dan jakar uba kina tamban ki mai kike a nan? Kina zo da wannan mai kama da buhun gawayi. Kai. Kuma wallahi da ni kike zancen. Da ni kike zancen zan zo gidan same ki. Kai.
Ina wuni, ina gajiya baba. Sanda zuwa.
Me hana ka da ƴata?
Baba.
Na kana ɗaukar abinci kana bata a baki. Akan wani dalili?
Wallahi tallahi baba ban bata abinci ba, inda a ce kwanan nan na magana zai magana, ban bata a baki ba baba.
Kai! La ilaha illallah, kwanan gidana ne wannan ai. Wannan ai kwanan gidana ne. Ha? Abincin ma yana wani. Illallah, yaran nan ka cuce ni. Allah ya isa.
Wayo Allah.
Allah ya isa.
Wayo.
Allah ya isa.
Wayo.
Allah shi na roƙa, sarki mai sama mai bayarwa. Jama'a in kun lura, aiki zan somawa.
Ashe akwai ranar da zan ga irin wannan abu a rayuwata ta duniya. Me aka sa abincin nan ne ya daɗi haka? Yarinyar nan. Ashe zan sai abinci da zai wata ba zai wuce sati ɗaya ba sai ya ƙare. Ashe abincin suke kwashewa ta kai wannan kekin yaro mai kama da alale. Bari in je gidan. Ni suke ran. Banza aikin wafi. Kai, ina za ki je?
Zan je nan ɓangare ne gidan su ƙawata, yanzu zan dawo.
A'a, cikin wuta za ki je. Nan da cikin wuta za ki je. Da gangare kuma sai wajen mai kifi ko? Yar uwarki na ganta a wajen ɗan jarida wanda baya da ko sisi. Ke kuma sai wajen mai kifi ko?
Malam, me ka shigo kake ta hayaniya kana ta ihu, ni ban ji sallamar ka ba sai ka ce an maka allurar doki.
A allurar zaki aka mun. Na ce allurar zaki aka mun. In kika ga inda na ga yarinyar nan a wajen yaron nan ɗan jarida. Wai shi malamin makarantar da ba a tabbatar da malamancin da yake ba. Ina ta surutu tana waƙe baki, tana ɗaukar abincin gidana tana kai mar. Kuma barkijin ga yadda na gansu rayar ainihin. Shaura kirin sai ɗan shiga tsakanin su ba dan na sai ga ni kaf na zo.
Subhanallahi. Malam, to ai ba hayaniya da kai ba. Tambayar ta zaka tsaya mi.
A tambaye ta fa kika ce?
Eh.
Me zan tambaye ta? Tana neman ta zubar mun da mutunci a gari. To wallahi ba zan yarda da wannan sakarcin banza ina nan ba. Bokon banza, bokon wofi, ni da na yi bokon mai bokon tsitsina mun. Mai bokon ta tsina mun.
Kamar yaya?
Haba, bari ya kama da mutum.
Kana ta yawo da kwanan abinci a hannu.
Za a buɗe rumbu na wata ɗaya ba zai kai sati ba sai a ce ya ƙare, sai an buɗe wani rumbu. Ashe ƙaton banza suke zuwa suke ciro mun da shi a gari.
Malam, ban gane rumbunka yana ƙasa ba. Malam, kada ka je ka zubar mana da mutunci a gun sirikinmu.
Babu ruwanki, babu abin da ya shafe ki in ma na zubar da mutunci.
Sannan kuma ka ci gaba ka iso har gida kana yawon zubar min da mutunci ko?
Haba.
Malam, ba girman ka ba ne fa. Wannan ba mutunci ba ne fa abin da kake yi fa.
To bari ki jin ga miki, ni ba zan yarda da wannan sakarcin banza a gidan nan ba. Yawwa, ƴaƴana tattalin arziki na ne. Ba zan ɗau ƴaƴana in ba matsayaci ba, ni mai arziki nake so. Yawwa.
To.
Kuma shiga.
To Allah ya rufa mana asiri.
Shiga. Shiga.
Ina kwana baba. Ina kwana baba. Baba ina kwana.
Kai wani irin yaro ne da nacin tsiya. Dole ne sai na amsa gaisuwarka. To barka ji. A'a tsaya, na zo ne mu daddale da kai. Na zo ne maka kashedi na ƙarshe. Ba kai, ba ƴata Aisha. Kan ƙara ganin fuskar ka a ƙofar gidana ko in ganka tare da ita, ranka zai matuƙar ɓaci.
To.
Aisha Allah ya yi ta ƙiran matan masu kuɗi. Ba ƙiran matan tantirai irin ku ba. Don haka ba yadda za a yi in ɗau ƴata in baka.
To ba.
Ka ji kashedin da na maka so nawa na maka?
So biyu.
Kakkai dan ƙara mana uku.
To.
In na ƙara ganin ka wannan takardun banzan da kake zuwa kake sayarwa zan yayyaga su in ƙona kuma in ci mutuncinka.
Na gode.
Ka kiyaye kanka.
Kuma sannan mama kin ga duk garin nan babu wanda ya kai shi ilimi. Kin gani? Sannan har digiri ne da shi. Kuma aiki ne bai samu ba, muna sa ran kuma nan gaban Allah yadda zai samu. To yanzu mama, da ka auri mai kuɗi ba kwanciyar hankali, ba gara ka auri talaka kana cikin kwanciyar hankalinka ba?
Eh mana.
Allah ya sauwaƙe. Oki yanzu talakan zaki aura? Amu sai Alhaji da Alhajiji.
Eh, a haka dai nake son shi.
In ma talaka ne shi, amma dai akwai wadatar zuci.
Ai, ka bar ƴarka ta zaɓi wanda take so. Ko? Babanki ya ƙi ya gane, ni ban san me isa ba.
Ahmad. Ahmad.
Na'am kawo.
Me ya faru ne? Lafiya kuwa? Ko don baka samu aiki ba ne duk shi yasa ka fita daga hayyacinka haka?
Wallahi kawo ba haka ba ne. Ina tunani ne akan yarinyar da nake so, wato Aisha. To mahaifinta ya yi rantsuwa cewa shi ba zai ba talaka ba, ni kuma to ban da kuɗi. Shi ne abin yake ɗan damuna.
In dai wannan ne babu damuwa. Insha Allah in dai ne tafiyar nan naje na dawo, za mu zo mu shirya in je wajen iyayenta in Allah da. Yawwa.
Na gode.
Ba kuma wannan.
Na gode.
Ka kwantar da hankali.
Ka an ajiye. Ni ya ban yi isha ban na yi isha sai na.
To shikenan.
Sai na To.
Bari in dan fita.
Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba.
Malam Ahmad, Me faru da kai na haka kana cikin farin ciki har waƙa kake?
Rayuwa. To ya ba zan kasance cikin nishaɗi da farin ciki ba, Idi? Ai ita rayuwa tana faruwa ne kuma wucewa take sai ga kamar ba a yi ba.
To dole dai a cikin abu guda biyu, ɗaya ya faru da kai ko kuma duka biyun sun faru da kai.
To shikenan, ni ko idan ka canka zan maka kyauta, ina jin ka.
To ko an yi cinikin jarida ko kuma ka samu aiki.
Baka canka ba, idan ka sake canka abin da yake zuciyata na maka alƙawari wannan kyautar taka tana nan.
Kai, Malam Ahmad, ni fa kaina yayi duhu fa, ka gaya mun kawai.
Amma ka yadda baka da kyauta in faɗa ma?
A to in ka niyan min kyauta ai za ka yi mini kawai, kai dai ka gaya mun kawai.
To idan dai in fahimtar da kai ne, sirrin shine Aisha.
Kai, kana nufin babanta ya baka kenan?
Bai bani ba, amma kawuna ya ce mun mu je za a je a nema mun wannan aure.
Kai Malam Ahmad, baban Aishan nan fa jan wuya ne fa.
Ha, to ni farin wuya ne?
To, amma Ahmad, me ya isa ba za ka koma binni ba da wannan ilimin naka ka je ka samu aiki a can?
Kai yi shiru, kai ne da baka san zaman birni ba, zaman karkaran ma da muke noma da kanmu mu ciya aka kare da rani, ballantana zaman birni. Ka san yadda ake wucewa ko masu kuɗin na ga za su ta wucewa a cikin mota da AC, kai kana cikin rana wallahi.
To shikenan. Allah ya kiyaye, ni da barin je an ci Alhaji Sallau yana raba sadaka a can tsallake, zan je in samu ni ma in karɓa.
To ban da abin ka waye ke ta Alai Sallau? Ga ubangida na gata na wanda ya ɗauki nauyin karatuna.
Wa?
Ibrahim Ahmad Bros, ɗaya tamkar da dubu. Mai gidan Ahmadu Musa da wannan matashin ɗan wasan nan.
Wa?
Wanda yake Belgium mana. Ali Kwabala. Na nan kyara na bugur. Ai ya auna suka san waje kai ni ma da ƙwallon na iya da yanzu ya auna ni, yanzu ma aiki yake neman mun baka san wani sirri ba.
Ok, mai gidan Ahmad Musa kenan.
Ka san ya ɗauki nauyin mutane sama da 200 da nan gida Najeriya da ƙasar waje masu buga bol.
Kai! Ahmad, mutum 200.
Ai barin gaya maka wani abu. Inda Allah ya sa ka iya bol ko kuma karatun kake so ka yi. Wallahi ina tabbatar maka daga mun je da ka ya ɗauke ka.
To lalle Coach Bros ɗan aljanna ne.
Ka je zan baka labarinsa.
To shikenan.
Wallahi da za ka yi karatu zan kai ka wajen shi, zai ɗau nauyinka. Ko kuma da ka iya buga bol.
To shikenan.
Da fara zan sanya kaliki na mamallakin duniya. Ba wai haka ba ne, ina auna me zai je ya dawo ne.
In Allah ya dama babu abin da zai je ya dawo. Ni na ji an ce mun ka ji ciwo shekaran jiya.
Wallahi baba ne ya bige na, amma kuma kin san ba damuwa. Kar wata rana ya zo ya gan mu a samu damuwa.
Haba kai kuwa nawa. Me yasa zaka dinga damuwa? Ba na son kana damuwa da irin wannan abu. Eh? Ni wallahi kwata-kwata ban san me yake damun baban nan ba. Tunda ni ina son ka ai shi kenan.
To in ke kina so na ai shi baya so na, kin ga kuwa ai shi zai bani auren ki. Ko ba haka ba ne, shi ya ce mai kuɗi yake so. Kuma kin ga kuɗi ba komai suke a duniya ba, amma ya kasa gano.
To kai me za a yi da kuɗin? Eh? Ni kai nake so ba kuɗi ba, ban san me yake damun shi ba wallahi.
To ai na san abin da ke damuna. Sha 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 wanda ba ta da kishin iyayenta.
Wato Aisha da ke za a zauna a rinka gulmata ko? Kina ƴata baki da kishi na?
San da zuwa baba.
In ka ƙara ce mun ni babanka ne sai na kakkarya maka muƙamai. Akan wani dalili? Ba na ce ba na so in ƙara ganin ka a gidan nan ba? Wato ka ga yarinya fuskar ta na sheƙi ko?
Ka yi haƙuri.
To ba dan irin ku fakirai na kai ba. Kuma idan na ƙara ganin ka a gidan nan wallahi duk abin da na ba kai ka saya. Sai kuma yina.
Baba dan Allah ka yi haƙuri.
Yina. Wallahi tallahi ina gaya maka in na ƙara ganin ka a gidan nan sai na karya maka muƙamai. Kana ji ko? Yana. Kai nan. Wallahi in na ƙara ganin ka wannan tsinannen yaro da nacin tsiya. Ta ya zan yin ɗauya ta in ba talaka? Me mutuwan kasko kenan? Eh? Bari zan je
Wato Ahmad, abin da nake so in gaya ma, ba zan iya zuba ido ana ci maka mutunci da wulakanci a garin nan. Da haka yar wannan mutumin ka rabu da ita kawai, saboda ka riga ka san cewar kai amana ne a hannu.
Haka ne kawo, amma ka yi haƙuri kuma ka duba yadda muka shaƙu da Aisha. Don haka dan Allah ka yi haƙuri, za a sasanta in Allah ya yarda.
Ba wani abu. Ai ba shi kaɗai da yake da ya a garin nan ba. Ba sai ka nemi wata ba, akan me? Ana ci maka mutunci kuma sannan ni ina raye. Da haka ni zan iya ɗaukar mataki. Ni yanzu Allah Allah ma nake mu haɗu da shi mu yi ta ta ƙare kawai. Wannan shine abin da nake so in gaya ma.
Kawo ka yi haƙuri, ba za a yi haka ba. Ai in aka yi haka kuma zai iya zama sirikin mu wata rana. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu dai ka je ka dawo, yanzu zan je abinci.
Shikenan, ka je akwai kokon ka ɗauka ka sha.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Na yi mamaki da na zo na ganki a nan wajen, saboda har ba zan zo ba na ɗauka wata ce ko wani ne.
To ai ni rabuwa da kai ne ba zan iya yi ba. Shi yasa na zo in baka haƙuri akan abin da ya faru. Amma dan Allah bana son wannan abun ya shafi soyayya ta tsakanina da kai Ahmad.
Kar ki damu, ba zai shafi soyayyar mu ba insha Allah, wannan ba komai ba ne. Amma fa kin yi hikima da kika kawo bayan gari ga inuwa ta bishiyar nan, kin ga sai mu zauna kenan ko?
To shikenan mu zauna.
Kana je ko Malam Tanko? Wallahi yaro na a sirkina ta bayan gida zagayo mu. Kawai na gaya maka na zaune ashe ya zaga ta baya ya ji ya same kanta mai gona. Shine na ce to bari in zo in ɗauke ka. Mu je ka gani ka sa mata albarka. Ka gane? Eh, in ce mu je ka ganta in ka sa mata albarka sai ka taya ni farin ciki.
In taya ka baƙin ciki ne.
Eh, me ka ce?
A'a, na ce komai yayi kyau, komai yayi kyau.
To shikenan mu je. Kawai gonan iyakacin gonan kawai za mu je ka gani.
Ai ba sai na je ba Malam Shazli.
Dan Allah mu je gatan nan din da za mu je a bakin haya. To me dalilin da muka baro gida? Ai saboda na ɗauko ka mu je ka gani ka sa mata albarka.
To mu je, mu je.
Ai mu je abin da yanzu za mu je mu ga. Kuma ban haba haba
Wannan mu je ne abin da ya dace kawai.
haba haba Malam Tanko. Tsaya, ai shi yaƙi ɗan zamba ne. Yau ka gani? Riƙe wannan itacen.
Eh?
Eh, riƙe wannan itacen.
Eh.
Ka san abin da za mu yi?
A'a.
Ka je ka hankali ka same shi ka masa mugun duka. In ka lakaɗa masa duka zai ce zai iyo cikin gari ko? Ni kuma zan rage ni yana zuwa zan kifar da shi. Ina kifar da shi ko kashe shi muka yi a nan wajen sai mu tona rami mu ribe mu bar abin banza. Kaga an huta da wannan tashi hankali.
Ko?
Eh mana.
To bari in je.
Je ka, je ka.
Eh?
Kin ga yadda rayuwa take yanzu, idan baka da abin duniya ka zama banza.
Dama haka rayuwar take, ai komai yar haƙuri ne. Gashi nan.
Ba
Wa ya gaya masa muna nan? Ka gudu a ka gudu!
Dan yake zancen ka ci banza, aikin banza, aikin wofi. Ni za a saka cin banza?
Ka ce min kai ne? Malam Tanko? A'a. To ai da sai kai magana ka ce kai da kake zuwa. Na zata shine na je na wani hargitsa maka dukan nan saboda Allah. Tazo tazo tazo. Nauyi. Malam Tanko akwai nauyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dole sai na gayyato mutane. In ce tuntube kawai kai ka faɗi. Kuma kar a zuwa ce kana ciwon farfadiya ba san ka da ciwon farfadiya ba. Yawa, da Allah ku zo mai taimako da Allah.
Yawa. Allah. Kai. Wani gini da ya faɗo min ne?
To, ni ma saura kaɗan gini ya danne ni. Allah ne ya taimaka ta ƙare a kanka. Na zubuce.
Ni wallahi har ka ban ma kunya. Kaga ba ga irin ta ba, reshe ya juye da mujiya.
To faɗi ba a tambaye ki ba. Ni fa har yanzu ba zan canja daga ra'ayina ba. Da wani irin masifa ne wannan. Babu yadda za a yi ɗauki ‘ya'yana in ba wa matsiyaci ko talaka. Mutane sun san irin kuɗin da na kashe dukan da aka haife su har zuwa yadda suka kai yanzu. Ai in ban ci riba ba ai ba zan haɗu ba ko? Ko ba haka ba Malam Shazli?
Kwarai ku hakika tabbas wannan maganan kako.
To malam barkaji. ‘Ya'yanka da ka haifa a cikinka ai dama Allah ɗawaine su kai ya ɗorawa.
Ah.
Ba cewa wai wani ne zai ko kuma zaka ci riba a kansu ba.
To.
Ko?
Sai in ɗauka.
Amma kai har kana tunanin cewa kai kana neman riba. Wannan maganar taka ba ta yi ba, gara ma ka canza.
Sai in ɗauka in ba wa matsiyaci? To bar ki jin ga miki ƴaƴan nan da yake gani kaddarori na ne. Arziki na kenan.
‘Ya'yan naka?
Ƙwarai da gaske.
Haba Malam Tanko. Kai haƙuri mana ka bari kai da kake fama da ciwo ka bari ka ɗan samu sauƙi ka samu sauƙi in ya so duk abin da zai biyo ba sai ya biyo baya.
Ba shi ya kashe kansa saboda son abin duniya. Ni yanzu damuwa ta ma gashi Bala bai dawo ba. Kuma shi ya je siyo magani.
A ne ki tabi ki ƴar bawai. Kai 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 kai. Yawwa Malam Shazli. Yawwa Hafsa.
Ni dai wallahi ina bayan mahaifina, ni dai mai kuɗi zan aura, ita ta ga za ta auri talaka ta wahala ta je ta yi.
Allah ya miki albarka Hafsa.
Ki je ki auri mai kuɗin kin ji? Kina wanda ciwo nonon baki ki je ki auri mai kuɗin.
A haka dai nake son shi.
Yawwa Aisha. Yanzu
Ke Aisha. Ke ba zan gaya miki annabi ma yana neman tsayi da talauci. Kina neman ki jefa kanki. Ki je yayyan halitta ma yana tsoron talauci ballan talaki.
an san da haka, ai kai ba talaucin ba ne, kwaɗayin abin duniya ne.
To shikenan in dai ke kika haifa min irin na ga maganan wa za ta bi. Ta ki kotawa.
Kai ka haife ta.
To.
Kai ka haife ta ƴarka ce.
Wai me yake faruwa ne a cikin gidan nan ne, iye?
Baba ne fa jiya ma haka yayi, dan an aike ki ne shi yasa baki gani ba, mama ce take mai gashi.
To ai gara ta gasa shi da kyau ai. Iye? Ai gara haka.
Haba malam, ya kake gudu tsakanin da Allah lafiyar ka fa nake nema, ka bari in gasa ka mana, kuma sai ka gudo?
Ba zan zo ba. Ke muguwa ce, na kin zo din.
Baba ka je ta gasa ka mana.
Ba zai zo ba, ku daina taɓa min babana.
Mama kin dafa ruwan da kyau ko?
Na tafasa na sirka.
Ruwan zafin gashi nan baki sirka ba ki zo ki riƙa danna mu a ƙirji so ke kashe ni?
Wai kai wani irin namiji ne? Ƴaƴanka ne fa kake ɓuya a bayan su zan gasa maka jiki tsakani da Allah ka callo da gudu ba kunya ba tsoron Allah?
Ai gasa shi daki da kyau baba ka je ana nema maka lafiya kana ki ka je mana.
Ba zai je din ba.
Ke dallacin sarkin rashin kunya ana nema wa babanki lafiya kina ba zai je ba?
Eh, ba zai je ba.
Wallahi sai an gasa shi.
Bari ki gani ni kin ga shiga na ciki.
Ni wallahi ba wanda zai ƙara taɓa min babana.
To shike. Aisha, ki je ki kirawo Malam Shazali da Bala su zo su gasa shi.
Na'am.
Tunda ni zan mishi yaƙi.
To shike.
Ko sun zo ba zan fito ba. Ko ya zo ba zan fito ba fa.
Ni kuma sai na kira.
A'a, je ki kira su.
Ko ya zo ba zan fito ba. Ko ya zo ba zan fito ba.
Je ki kira su. Ba
Zan ga wanda zai shiga
Muguwa kawai.
ni zan maka cikin lumana kaki ba?
ɗaki ya taɓa min babana.
Muguwa
Ai
Ba wanda zai taɓa
kawai.
ni zan maka cikin lumana kaki.
min babana.
Din na na hannuna.
To sai kwana na ya kare zan mutu.
Baba shiga ɗaki ƙyale shi, zan ga wanda zai taɓa min.
Kenan. Ki ba mara kunya ba, za a gasa mai isamu lafiya kina zumbura baki kina fitsara ko?
Za ki gani gardawa ne za su gasa shi. Kya yi jinyar sa ai.
To mu ga sai ku ɗaga ni ko? Wannan mugunta, wannan mugunta. Ban yafe ba.
Allah ki ji ba. Yanzu saboda Allah da muka masa mu da muka taimake shi don ya ji daɗin jikinsa.
Ai shi haka yake. Bai san gwaninta ba. Da ya san gwaninta ai an mai ne dan ya ji daɗi.
A to.
Kuma kin ga gaskiyan ki ne fa.
Ni kan bari ma in ɗauki wannan kayan saboda baƙin nan da za su zo.
Wani baki? Ladidi, kar a kuskura a ɗauki abinci na dafa wa baki, wallahi za a biya ni. Ehe.
Ai kai dama haka kake. Ka faɗa da bakinka ka ce kai ba ka zuba kuɗinka sai inda za ka ci riba.
A. To me laifi a ciki? Kai baki san abin da duniya take ciki ba eh.
Haka ne, shi sa 'ya'yan naka ai suka ƙi auruwa.
Malam Tanko, ka yi haƙuri su zo a yi ta kawai ta ƙare kowa ya kama gabansa.
Na'am. A Allah ya kawo su, ni dai za su biya ni abin da na kashe. Ai ni ba ni da matsala. Kuma Aisha kina ji na. Kina ji na shaura su zo ki bani kunya a gaban su.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Bismillah, rigo.
Yau. Na'am.
To. To tsoliyar duniya munafiki sai ayi waje. Ayi waje.
Malam Tanko.
Eh.
Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
Sanni na wuni ba.
Lafiya.
Ya jikin naka?
To, yarinya dai ga yadda muka yi da ita, ta ce ita ba ta so. Kuma ni ba zan wa 'yata auren dole ba.
Ƙwarai kuwa nan ta durƙusa ta gaya mana ta ce batta ƙaunarsa mai kama da shi batta so.
To, shi yasa ce to in kun zo zan muku bayanin abin da ake ciki.
To amma Malam Tanko, ni fa ban ɗauko ƙafana na zo gidanka ba sanda na tabbatar daga wajen Ahmad. Yaron nan da yarinyar nan suna son junansu.
To, ni fa ga abin da ta gaya min. Ko zan maka ƙarya ne?
A'a, ni ban ce ka yi ƙarya ba. Ahmad, ka tashi mu tafi.
To, shikenan.
Kawu. Ta haƙuri dan Allah, dan Allah ka bari a kira ta a tambaye ta, ni na tabbatar muna son juna.
Ba za a yi haka ba. Bari a kira ta a tambaye ta.
A gaban kotu nake?
A ba zancen a gaban kotu kake ba, amma dole a kira ta a tambayi ra'ayinta.
Na saba ƙarya, to wannan maganan gemu da gemu ne, ba maganan kallabi da kallabi ba ne.
To ma aka sako ni a ciki? Me yasa aka kira ni?
To, shikenan. A kira ta, ai tana da baki ko?
Zan kira ta. Aisha! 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 Zo.
To, sai ki faɗa musu da bakinki. Ki kalle su da kyau kafin ki faɗa musu. Dan na faɗa musu sun ce ba haka ba ne. Za su ji da kunnen sa ai.
A'a, za a tauye mata haƙƙi ne?
Ina wuni?
Lafiya.
To maganar da muka yi da ke ne, na faɗa musu ba kya so. Ko ba haka muka yi da ke ba?
A'a gaskiya mama ina son shi.
Bata faɗa ba.
La! Ha ilaha illallah. Aisha, yanzu na yi ƙarya kenan? Magaraci zaki mai da ni a bayanan jama'a?
Ba ƙarya ka mata ba, halinka ta faɗa. Halinka ta faɗa.
To shikenan.
Yarinya na so zaka tauye mata haƙƙi.
To
Kai lokacin da kake so na ina so na kake ka auro ni. Sai kuma su ka hana su?
Mai maɗi ka tallar zaƙi a
Haka ake yi?
shikenan.
To, alhamdulillah mu za mu koma uwar gida.
to shi kan mai zuma gida yake zaune ne. Ku kau malamai ku ɗauko littattafan ku tun da dai ku ne manya.
Eh, za mu je mu yi shirye-shirye saboda yadda za mu fuskanci bikin nan insha Allahu.
Ku karanta ku fassara ma aya a yanzu
Malam Tanko, mu za mu koma.
A sauka lafiya.
don shi ne daidai. Musulunci akwai nasiha a cikinsa wanda kuma
Ki tafi duk yanda ake ciki za ku ji.
To, alhamdulillah.
Allah ya so manzon Allah ya yi.
Tunda yarinya dai tana tace tana son shi. Je kawai.
Amma yanzu mun ciro al'adunmu masu son lalata mu.
Masha Allah. Allah ƙara zumunci.
Don yau ba a baka aure ba kuɗi.
Yanzu haka ka haƙura kini shikenan za a bashi?
Haka za a yi mana tunda sun bani kunya a gaban mutane. Amma ni ka san ni ba ruwana a ciki. Surukin su ne, ni ba surukina ba.
To shikenan yanzu sai mu je mu shirya a yi auren tsiya kawai kowa ma ya huta.
Kwarai da gaske, kuma wallahi tallahi duk ran da kika ɗauko ƙwayan shinkafa akan abikin Aisha, wallahi ranke ya ɓaci Ladidi. Ladidi.
Sai me arziki ai na Allah ne, sai ta aure shi.
To shikenan. Shikenan.
Malam Tanko.
Yanzu ya aka yi ni?
Kai zan tambaya ya ake ciki.
Kuma me ka kawo mu?
In faɗa miki me na kawo miki? Na kawo miki kaina ne. Ai in kika same ni shikenan na gama kawo miki komai, akwai abin da ya wuce ni din ne?
Gaskiya haka sa na ji wani daɗi a cikin raina wallahi.
Kin ji daɗi ko na ji daɗi? Barka da fitowa, ina wuni?
Da ban wuni ba za ka gani? Na ce da ban wuni ba za ka gani? Eh? Na ce ban wuni ba za ka gani? Ahmad Reza ko Ahmadi? Daga yau ka ƙara zuwa hira gidan nan. Ka bari sai an aura maka sai je can ku yi hira, amma ba a gidan nan ba. Haka kake zuwa hannu rabbana. Ba komai sai ka je ka kawo tsaya duniya. Ba kin ce sai shi ba? Za ki je ki zauna, za ki ɗanɗana kuɗa ki yi.
Kina ji na? Kar wanne dame ki.
Dan Allah Ahmad, kai haƙuri da wannan abin da baba ya maka, kar ka sa a ranka kaji.
Kar ki damu, kin san bature baki ji me ya ce ba, nothing good comes easy. Wato duk wani abu mai kyau baka samun shi sakaka, saboda idan ka samu ba za ka san muhimmancin shi ba. Yanzu duk wannan abin da ake min yana nuna min cewa idan na aure ki in san muhimmancin ki. Ko ya kika gani?
Haka ne, haka sa na ji daɗi, to hankali na ya kwanta.
Aisha!
Na'am.
Wa har yanzu wannan dogon hira me ake faɗa ne? In hira yayi yawa sai ya zama ƙarya. Wuce, wuce, wuce.
Sai an jima.
Wal kan ƙara ganin ka a gidan nan. Matsayaci kawai. Kai dai Bala, kai ma ka ba haka Allah ya yi ka. Tun da muke kai a gidan nan baka taɓa siyo wani abu ka yi tunanin barin kawo gidan nan ba ko gishiri. Ha ke shigowa zai kawo hannunka.
To baba, arziki ba na Allah ba ne, ni baba ma akwai magana.
Eh.
Na yanke shawara zan tafi birni neman kuɗi.
Abin ne?
Wallahi.
Eh, yana da kyau. Za ka je birni, amma an a can za ka yi aure yar masu kuɗi za ka aure mana don mu samu ƙaruwa ko?
A'a baba. Ni gaskiya zaɓin Allah nake nema, duk wacce Allah ya bani, in Allah ya bani a can birnin ina so, in Allah ya bani a nan ƙauyen namu ina so, amma ni babban buri na baba, idan na samo kuɗi in zo nan auri wani ɗayar ƙauyen nan namu.
Ko a garin nan ma za ka yi aure?
Saboda in ka samo kuɗi ka zo ka gina ƙauyen ku.
Na ji labarin an ce kana neman gidan Ada mai kanari ko? To ina sai da kanari mai yayi sama ya ci ballantana ya bani ƙasa. Eh? So kake daga Tarago ko koma Tarago?
To ni dai baba dai zan dai tafi birnin nan kaman addu'a kawai.
Gaskiya ne. Ai dama ka koyi mugun hali irin na uwarka. Tana maka huɗu ba tsiya, shi yasa ka ɗauki irin halinta. Na san a gidan nan ba wanda yake bin baya na sai ƴan lelan baba. Allah ya miki albarka Hafsa.
Baba, ai ka kwantar da hankalinka, ni kam ina bayan ka. Ba wani talaka da zan aura a ƙauyen nan, mai kuɗi zan samu a birni in aura. Insha Allah sai na cika maka burinka.
Allah ya miki albarka. Na gode ƴata.
Ka ji daɗi.
Shi yasa fa Allah ya bani kyawawan ƴan matan nan guda biyu. Saboda kaddara na ne, su ne jari na. In na je na ba wa talaka an yi mutuwan kasko kenan irin na Chinese.
Abba, zan maka nasiha guda ɗaya. Dan Allah dan Annaba, kar ka zama mai farraka kan ƴaƴanka, kuma kar ka zama mai yin ƙoƙarin ɓata tarbiyyar ƴaƴanka. Kai ya kamata a ce kana gyara tarbiyyar ƴaƴanka Abba. Bai kamata kana haka ba.
To Sheikh Bala, ka gama wa'azin? Ai speaker za ka ɗauka ka je dandali. Sai ka faɗa ga abin da kake wa babanka. Shine hankalinka zai kwanta. Ka je daga Tarago ka koma Tarago.
Babu ni babu ni.
Ta shiga bani waje, ta shiga bani waje, Allah ya baka sa'a abun nan.
Shikenan.
Mutane suna neman arziki. Allah ya bani kadara, ina da 'ya'ya irin wannan. Ai da Allah ya bani mummuna, amma ya bani kyawawa wanda zan ba wa masu kuɗin huta. Ai haka ake yi, in Allah bai baka ba sai ya ba wa ƴaƴanka su ka huta su.
Allah kai mana arziki sabida balagancin gaba madadi.
Wa alaikum salam. A'a mama. Sannu da zuwa, sannu da zuwa mama. Na wuni?
Lafiya ƙalau, ba gajiya.
Na gajiya. Sannu.
Aisha.
Na'am mama.
Na mai gidan.
Mama yana nan kalau.
Amma dai kuna nan dai kalau.
Wallahi mama har na ji daɗi da na ganki. Amma a ce tunda aka yi biki ba wanda ya zo ko Hafsa?
Ni na ji daɗi ma da na ganki haka. Share maganar Hafsa. Kin san haƙi da su ɗaya da babanta. Kar ki dami kin ji? Yanzu ma bai san na zo gunki ba. Yanzu zan koma a gurguje kar isan na zo.
Allah ya shirye su mama. Ni kan mama ya magana ya Bala.
Iya ƙoƙari ma zai tafi birni ki.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sannu mama.
Aisha.
Na'am.
Bari in tafi.
To mama To mama na gode, Allah ya saka da alkhairi.
wannan kin yi amfani da shi.
Ki gaida su baban. Su makaroni ne. Haddasa taliya. To.
Ku faɗa mana gaskiya ko in ci mutuncin ku a gidan nan. Wa yake shiga rumbu yake min ɗauke da ɗaya?
Haba baba, ya zaka ce haka? Tun da nake da kai a gidan nan na taɓa maka sata ne? Ba kai ka ce kada mu ƙara shiga rumbunka ba, in mu ce kaɗai ke shiga, sai dai in Bala ne ya shiga ɗiban ma.
Ye? Ni na ɗauka? Wallahi zan ji miki ciwo, zan miki mugun duka, kin mai ni kukun ki ne, za ki ce na shiga na ɗauki baba abinci.
Zan ci mutuncin ka yanzu a gidan nan. Zaman shiru da baki. Ka fito min da yanda ake ɗauka min abinci.
Alaikum salam. Yawa yawa mama, gwara da kika zo.
Yaya lafiya na zo na tarar da?
Yawa kina layi. Shiga rumbu ake min ɗauki da ɗai. Ba tare da na sani ba. Ina ake kai mini abinci?
Sata kuma?
Eh, sata mana. Ka shiga abu a baka abu baka ɗauka, me sunan shi?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba malam, to ku tsaya. Ba wani ba ne ya ebi abincin nan, ni ne. Na kai wa ‘yarka Aisha ba ta da shi.
Da izinin wa? Akan wani dalili?
‘Yarka ce ba.
Yata?
‘Yarka ce.
‘Yarta wacce ta ƙi jin maganar tawa? A Hafsa. Ke ce mai zuciya irin tawa. Maza da koke lanki mu je mu ɗauko abincin.
Iya?
Ka kana da zuciya irin tawa ne? Kina ina ne?
Na'am baba, gani.
Mu tafi.
Ku je ina?
Kwata yanci.
Ƙwarai da gaske.
Ke ko?
Mu je.
Ke tafiyan zafin shiraki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wannan wani irin wulakanci ne.
Allah kai mana arziki sabida balagancin gaba madadi.
Kai ko wallahi na so a ce na samu mama mun gaisa.
Ai mama tana son mu.
Amma kin sai da za a kamata mu samu lokaci sai mu je mu gaishe ta.
Mu kuma ba ma son ku. Na ce ba ma son ku. Na ce ba ma ƙaunan ku.
San da zuwa ba. Je ki ɗauko mai tabarma da duma.
A ina? Ina gidan da zan zauna? Ai ni ba na zama a gidan gado. Ba na zama a gidan gado.
Kai haƙuri dan Allah baba.
Ana cewa ni babanka ne, ni ba babanka ba ne. Ban za mu ci amana.
Me abun kuma cin amana nan baba?
Aisha, dubi yadda kika lallace, kika fige. Ko yunwa ce? Ai tunda na ga an fara sace mana abinci daga gida ana kawa, ni na san yunwa ce.
Wai su sun son su baiwa mai takama da adda a cikin gida yana datse kanu suna samun kuɗi, sannan za su ba shi mata kyaukyawa.
Ke Hafsa.
Na'am baba.
Je ki taɓa abincin nan ki ji ko namu. Maza jiki.
Baba abincin mu ne.
Ni na sani, da ko ki kawo nan. Ni na sani.
Haba baba, wannan wani irin cin mutunci ne. Me a tunani na yau, kai mahaifina ne, in kaga wani zai shigo ya mana abin nan ba za ka bar shi ba, za ka hana. Amma da kanka baba kake mana irin wannan abin saboda Allah.
Ta yi shiru, to ma mutane shiru. Da can Allah ki wa mutane shiru. Lokacin da na faɗa miki, da kin ji magana haka zai faru? Hafsa, shiga ɗaki duk wani abin da ya kama hakkinmu ne ki fito mana da shi mutum.
Ba za ki shiga min ɗaki ba.
Ji, bata shiga.
Ake sato mana abinci? Yawa, abincinmu ne.
Labarin sauri mana. Nan, ka gani. Abincinmu ne. Ka gani?
Kunya.
Fara su shinkafa ma da komai duka.
Ɗauke mu tafi.
Baba, ni ba zan tafi in bai uwata a nan gidan duk ta je ta lalace ta mutu da yunwa ba.
Kuma haka ne fa. Da ina da ke akwai basira Hafsata. Ke Aisha, wuce mu tafi.
Babu inda zan je.
Baba, kayan abinci naku ne kun ɗauka, amma maganar matata ba wanda zai tafi min da matata.
Kai, kamun shuru, kamun shuru. Eh? Kun kulla ƙofa ko? Eh?
Baba, cizo na ta yi.
Tashi, shikenan. A ne su tafi su, tashi ɗauke mu tafi. Matsiyata. Yunwa ta kashe ki a banza a wofi yayi.
Ba za mu ba musu ko ɗaya ba.
Ni a ganina ba wani abu ba ne dan ka taimaka Ahmad kaman ka taimaka wa 'yar mu Aisha ne.
Ladidi, ni fa ina da hankali na sarai. Ba zai taɓa yiwuwa na yi zubin adashin da babu ɗauka ba. Ke kin san wannan sarai.
Ba haka ba ne. Ai dan ka taimaka wa Ahmad ba komai. Ka duba ga 'yar mu a hannunsa.
Ba irin tsayar ba kenan. Lokacin da na hango na ce yaron nan tantiri ne, kar a yi abun nan, kika ce a tatar sai an yi. Yanzu wa gari yawa yawa.
Ya haƙuri, ka manta wannan.
Kawai dai zan bi umarnin ki ne saboda Aisha ƴata ce, amma ba don wannan tantirin ba.
Na sani, na sani sosai.
Yawwa.
Na gode. Yanzu zan ce musu su zo ko?
Kenan kai ki ce musu su zo ku ga yadda za a duba al'amuran.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, sannu da dawowa.
Amarya ba kya laifi. Ya aka yi yau na ga kaman kina cikin farin ciki, me yake faruwa?
Ai kan ina cikin farin ciki, amma sai ka shiga daga ciki na sa ma abinci ka ci sai in faɗa maka.
Kina nufin akwai labari kenan. Ai ko in kin san akwai labari, kin san ba yadda za in shiga daga ciki sai kin gaya min. Kin san yadda na san muhimmancin labari, shi isa nake sai da jarida.
Ka gani ko mai gida, ba son musu nake da kai ba. Kawai ka zo mu je.
Kin san Allah, wallahi tallahi idan baki gaya min ba, kin ga ba zan ci abinci ba, ba zan yi wanka ba, kuma haka zan je in jaɓe akan gadon ki in kwanta, wallahi sai kin gaya min.
To dama maganan kuɗin da ka yi ne, na ma maman magana, sai ta ma baban magana ya ce wai mu je mu karɓa.
Gaskiya ban ji daɗin jin wannan maganar ba.
A'a. Ya na ga ka ɓata rai, ai babana babanka ne, na zata da na faɗi haka ai zaka ji daɗi a ranka.
Gaskiya ne Aisha, na san mahaifinki mahaifina ne, amma ina auna me zai je dawo akan kuɗin nan. Ta iya yiwuwa mu je ma ba mu samu kuɗin ba, sai dai mu haɗu da wulaƙanci. To kin ga abin da bana so kenan. Kin san duk talaucin mutum gwanda ya haƙura da abin da Allah ya bashi.
In Allah ya yarda ba komai.
To shikenan, yanzu kin ga na ji labari mai daɗi. Kin ga yanzu bari in shiga da wannan, ke kuma shiga kicin.
Amma wato na lura kai ne kai auren jari ba ni ba. Na gama wahala da ƴata, na ɗauki ƴata su kutum na aura maka ba tare da ka bani ko ƙwandala ba. Yanzu kuma ka dawo kana so ka mori arziki na. Ko?
Kai haƙuri ba.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Bai kamata a ce kai kake faɗan irin wannan abun ba, ka taimaka mana kar daman nan ta wuce mu. Don Allah ni son samu ma ko 50,000 ne ka ranta mana.
Dubu!
50.
Ina Aisha, ke ma kin kawo wasa a wannan al'amari. Ina ni ina na ga duniya 50,000. Ku canja wani abu dai amma ba wannan ba.
Malam ba haka ba ne. Kana fa da hanyar da zaka ba su 50,000 ɗin nan.
To shugaban masu taimako, tunda ke kin sa barakiya asara ba sai ki ɗauki kuɗin ki ba su ba? Amma ni ban ko kwandala ban saba irin wannan rakiya asara ba. Ehe. Ina yi na ga naira 50,000 zan ɗauka in ba su. Kaga Ahmad, tunda abin ya riga ya zama haka, dama akwai gona da muka shirya da malam Kallamu zai mun aikinta a naira 7,000. In ka yarda za ka je ka yi, ka je ka in baka naira 5,000.
Ka yadda za ka yi?
Ai baba, in ban da lalura ma kyauta ni mai gyara ma gonarka ne, saboda haka na yadda.
A an ka yadda da in baka kar ajiya min kyauta a zuwa rinka min gori a ce an taɓa taimako na.
Dama ka san ba za ka ba su ba? Ka kira su don ka ci mutuncin su?
Yanzu ba taimakon ne ba?
Wani taimako?
To, Ahmad, in ka yadda gobe ka zo mu je in nuna maka gona.
Shikenan, mun gode.
To mun gode baba.
Kina mun shishigi a gaba da lamura na har kawai zan ɗauki kuɗin ba su. Eh? In fitsari abun banza ne ka za ta yi mana. To yaya, ga can ba kai ba. Ga can. Je ka. Maza. Ke ba ki sakiya. Ka ga duba, duba can, duba yadda kai. Duba. Eh? Ni ba aikin nan bai mun zo nan, zo nan, zo zo zo. Haka ake, haka. Haka haka. Haka ni? Haka haka gashi. Maza, maza. Ya suka tsaya? Wanda ya jawo kansa ba shi zai tarar ba. Mu je, mu je, mu je. Duba dan Allah. Eh? In ba a ba ku aiki ba ku ce a ba ku aiki. Eh? Ina. Kai na. Ya kika tsaya? Eh? Ina magana da ke, ya kika tsaya?
Haba. Haba dan Allah, gaskiya wannan aikin yayi yawa. Sai ka ce wasu jakuna. Haba.
Kar ki damu Aisha. Baba ka yi haƙuri, za mu iya.
Oh dai. Wannan aiki ko ku yi ko kar ku yi, wannan ya rage naku. Mutane nawa ne suke neman aiki? Na hana su na baku. Da haka ku yi aiki na, in na zo zan je in dawo, in bai mun ba ba zan biya ku ba. Yawwa. Ka duba can, ni can da kai fa bai mun ba fa, sai an saki.
Ba damuwa za
Yawwa. Wai ka ma karya kuwa?
Na kare.
Ai na ga bakin naka ne a bushe kaman ka gutsi fetur. Ci gaba mana, faɗa. Mutane suna neman aiki, an ba ku amma ku kuna wasa.
Ki daina kuka kin ji. Kar ki damu, ki daina.
Ya kasance shi sirkina ne da baya sona. Aure muka yiwo da ‘yarsa dole amma kwa bai sona.
Salamu alaikum.
Wani sarkin naci.
Ina wuni ba?
Kai, ba ni son wani tsugudidi. Menene?
Dan baba na ce na zo ne in karɓi kuɗin.
To, sai ka biyo ni ba 3,000 muka yi da kai ba?
Baba 5,000 ne.
Sharri zaka mun? Na ce sharri zaka mun? Zawo nan. Eh, jama'a, jama'a, jama'a ka ɗauki, ga barawo, ku da Allah jama'a ka mun ɗauki.
Wayo baba, wallahi ba sata zan ma ba baba.
Jama'a, eh?
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba sata zan ma ba.
Yaya?
Eh?
Yaya, sake shi. Sake shi. Me ya maka?
Sata zai mun.
Wallahi tallahi mama ba sata zan ma yau.
Na sani, na san ba sata za ka mishi ba.
Sharri zaka zan maka? Na ce sharri zan maka?
Bari ka ƙara dukan shi, kar ka dake shi. Ba sata zai maka ba.
To in ban da sharri ya zai ce ya ga kuɗi, to wallahi dama 3,000 zan bashi. Tun da zai sata min kuɗi ba zan bashi ko kwabo ba.
Ka ce dama da niyya.
Tafi ɓarawon banza, tafi! Zan ƙara ganin da ka zo.
Ka yi haƙuri, jika. Jika. Malam.
Ladidi, irin abin da yake min fa ba na so fa.
Malam, malam ka bar zalunci.
Ai, zalunci ne?
Zalunci ne. Ba abin da ya maka zalunta saka so ka yi kawai.
To shikenan. To shikenan.
Ta.
Na ji zalunci ne. Mutane kawai ba dama su ga mutum na da kuɗi sai su kama hasada. Allah ya wadar hali irin naka. A ce tun sa'a mutum ina bacci, ba za ka zai kuma ɗan da ka nemi abin yi ba. Eh?
Me haka ne? Wai me yake faruwa ne wannan uban zagi sassafe?
Ba zai tashi je nemi abin yi ba?
Malam, na fa gaji da halinka. Na gaji da irin wa'annan halaye naka gaskiya.
Haka.
Yaran nan sun maka aiki ma ka ƙi ka biya su.
Haka ya faɗa miki?
Wannan wani irin rayuwa ne?
To, amu a oyoyo yar baba, oyoyo yar baba. Kada ya zo.
Eh, ya zo yana waje.
A ce man zaki ya shigo ta bar shi. Bari in je in kira shi.
Come on, yeah. Take it to the bridge. Come on, yeah.
Barka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ai ni ne ma'aifin nasa ai.
Ba shi ne za ka ɓata ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na gida.
Mun gode Allah, mun gode Allah. Eh. To mu shiga ai gidanku ne. Mu shiga, mu shiga. Shiga ciki. Ai gidanku ne. Har ko ba na nan kawo za ka shiga. Wani abin da kake gani nesa gashi ya zo har ƙofar gidana. Wata rana sai a ce motar nan ni ne fa a ciki yo na shiga an tafi da ni. Allahu akbar. Kai, wani abu zai yan birni.
Ana jiran ka a ciki.
To, ga nan. Ina zuwa. Ai, he Alhaji tun kan ka zo ta faɗa min komai, ina da labarin ka. Kuma dama ni na riga na yanke shawara ma na baka.
Godiya nake Alhaji, godiya nake.
Babu komai Alhaji. Babu komai Alhaji. Babu komai. Babu komai. Eh.
A yanzu so nake a yi bikin nan don ta shiga ɗakinta.
Haka ne. Ai Alhaji ba dan Allah ya sa ka zo kai ɗaya ba ma da matarka za ka tafi yau. Babu komai.
Godiya nake.
Allah ya kai mu.
Yanzu zan je in samu manya in sanar musu don su zo a yi magana irin taku ta manya.
To, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma ina sanar ma duk abin da za a yi a bikin nan na ɗau nauyin shi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Alhaji Allah ya saka da alheri. Da kin ji abin arziki, kin ga harka arziki. Hafsa kin zo da sa'a. Allah ya miki albarka.
To, duk da dai babu bata ce komai ba.
Eh.
Na faɗa Allah sanya alkhairi.
Eh.
Baba, ga wannan. Zan koma.
To, shikenan. Zan koma. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Na gode, na gode. Ke, gaskiya gaskiya. A dawo lafiya.
Masha Allah.
Yawa. Allah na gode maka, Allah ya cika min burina. Ladidi na lura kina baƙin ciki da wannan nasara da arziki da ya zo mana gadan-gadan. Ba kyau ki rinka wa ƴarki hasada irin wannan.
Wani irin hassada, wani irin bakin ciki, wannan zubar da mutuncin da kake min ma aini ya ishe ni.
Eh?
Bala, Bala.
Na mama. Ba ni kuɗin aji. Ina magana kin mun shiru.
Dan Allah malam ka daina cika min kunni. Ko kai wa Aisha.
A ni gaba ɗaya ne mama, na ga gaba ɗaya ba wai kace bai taɓa ganin kuɗi ba, ya ga kuɗi sai wani wannan yake
Kai,
Rabu da shi da Allah.
kace bai taɓa riƙe kuɗi.
Bala, za ka rashin kunya ne? Yanzu kuɗin wannan kuɗin za a ɗauka a ba wa Aisha gaba ɗaya?
Mama kina ganin?
To me na duka?
Eh?
Me na duka mu wa kwaɗayayyu ba ne in kuka kai wa Aisha rabu da shi.
Yanzu duk wahalar da nake a gidan nan da sauransu.
Rabu da shi. Rabu da shi. Wahala me kake banda azabtar da mu da kake yi? Kana to mutane abun faɗa.
To wallahi ba abincin rana da dare a gidan nan yau. Ba abincin rana da dare a gidan nan.
Sai me? Sai me?
Tunda abin naki ya zama tsiya ne.
Eh.
Shikenan.
Wayo Allah na, Allah na gode maka. Amma ni gaskiya ba kyauta mun ba. Me yasa ba a kira ni ma na kwashi nawa rabon ba? Saboda Allah.
Ai wannan shine ake kira cakwakiya. Cakwa-cakwa.
Kai.
Ai baka sani ba, da wannan damar nake so na yi amfani da duka biyu.
Ya zama ce maka barka da shigowa sabuwar rayuwa da kuma sabuwar nishaɗi.
Shine wannan yar bakin cikin take cewa wai ka yi bincike? Wace wani bincike zan yi?
Malam Tanko, kana nufin baka yi bincike ba? A'a, ba haka. A gaskiya saboda Allah ya kamata ka yi bincike. Ai yarinyan ba sayar masa da ita kai ba, ka auren masa ne. To yanzu in baka yi bincike ba ka san halinsa? Dan fashi ne shi? A'a, mai abu ne in kuma ya zo ya wulaƙanta ta yi mata mugun duka kuma ka ce me? Baka yi bincike ba. Da haka ni ƴaƴana duk wanda zai aure ta wallahi sai na bi sawu da kafa na bincika. Abin da ake kenan ai da ne ake ba bincike, amma yanzu ba haka gaskiya.
Kaga Hafsa ta riga ta gama bincike.
A'a, ba a haka.
Wani bincike zan tsaya ne? Eh?
Ba a haka.
Kaga. Kai dai Malam Shazili kawai na sa a tafasa mana kan rago ka zo mu sha jami'a kawai da dare.
Ko?
Kawai abin da zaka ce min kenan.
To, abin da za mu yi Allah dai kai mu.
Kawai kai dai ka zo ina jira.
Allah kai mu mu je.
Ina nan.
Eh to shikenan.
Amma ka zo ka ce wani bincike Hafsa ta riga ta gama bincike.
Ya gwanda bincika ai. Kai ma ba sai da aka yi binciken ba.
Wato duk lokacin da na ganki sai in ji jinin jikina na bugawa daidai da daidai.
Allah ko Alhaji?
Allah kuwa.
Alhaji, amma mun yi aure zaka siya min mota ko?
Ke da zaki hole moto ai ƙaramin abu ne.
Za mu je aikin haji?
Ai har ƙasar Turai za ka yi. Komai da kike buƙata za a miki shi.
Yawwa Alhaji na.
Baran baki wannan saboda ki samu na kashewa ko?
Barka da
Barka dai.
Na ce ba, in zo ne?
Zo mana.
Barka ba, sai ka yi so ban sani ba.
Wallahi na iso.
To, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode.
Bari baki wannan saboda hidimar biki.
‘Yan mata, ke mana, tuntunin nake jiran ki a nan. Na aika ma a kira ki, aka ce min wai ke ba ki a nan.
Wa ya aiko ka?
A ba wa ya aiko ni, na dai aiko kaina. Ki kalle ni mana, ni an na kai wanda zai ma aiko ni ne. Eh, ki kalle ni, ni babban yaro ne cike gani na ɗin nan. Da ni a ƙauyen nan nake, iyaye na ma a nan suke. To na tafi birni, na je na change. I change my life. Kin gane ko? Wai I change my life a sai bari in dawo ganin iyayena ne, inda ba don su ba ma da ma baran zo wannan ƙauyen ba, saboda levels ina ya canja yana wuce wannan ƙauyen, kin gane?
Ina jin ka.
Kwantar da hankalinki ki bi ni, saboda ni babban yaro ne, ni kaf ƙauyen nan ba kamar ni, saboda ni a birni nake zama nake rayuwa na.
To ina motar taka?
Haba, in dai moto ne ai baki da problem. Kwantar da hankalinki, da ki ga mota da yawa, different car you see them for this place because of me. Dan haka ki nutsu, na ga kina wani kanki na rawa. To ni ba irin wayannan mutanen ba ne. Inda ki dan kwantar da hankalinki a wajena, za ki samu abin da kike so. Ya ƴan mata, ji mana. Ji mana da Allah. Kai, na gode ma Allah, da wani ya gani da anji na shiga uku, amma tunda ba wanda ya gani, it's normal thing, no problem. Ni gwanda ma ta mare ni ma na ji daɗi ma, bata san one side ba ne. Dan zo da ta gane wallahi.
Alhaji, san da zuwa.
Sanuwa ba. A tashi tashi baba.
San da zuwa. Yawa san.
Ka aika in zo shine na ce bari in gaggawa in iso.
Wato abin da yasa na ce ka zo ni ya kamata in zo, amma saboda dogon nisan wajen ku kuma ba ni da kuɗin mota.
Shi yasa ne muka zo. Wallahi Alhaji, ka san tun bayan bikin nan abubuwa sun bi sun tsaya, sha'anin rayuwar abin ya zama abin da ya zama, don ko abincin da zan ci a gida ma babu wallahi. Yanzu gidan nan da kake gani yanzu katanga ya rushe, kwanan ɗan jin kan ladidi ma duk ya ɗaga, babu kuɗin da za a yi abin nan. Shi ce to bari in zo ko Allah zai sa ɗan taimaka min kamar yadda aka saba Alhaji. Kaga ita yayar Hafsa wani matsiyacin yaro ne ya aure ta, kullum sai na kai musu abinci na rana daban na dare daban, kullum fa baya aikin fari balle na baki Alhaji. Kuma yanzu ga gidan hayan nan ma sun bani notice, sun ce in ba zan iya biya ban tashi.
Baba, inda akan wannan maganganun ne da na turo ma da kuɗin kawai. Amma kuma Hafsa ta ce mun gidanka ne.
A'a, gidan magada ne. Na saya amma ban gama cika musu kuɗin ba. Kaga ai ban saya ba kenan. Abin da Alhaji kai dai ba a cewa komai wallahi.
Ba damuwa, kar ka damu. Insha Allah za a taimaka.
Yawa. Wannan yayi wa ai an ɗawainiya da mu ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni kuwa?
Me ya kawo ka? Me ya kawo ka gidan nan?
A'a, ba shi na gani a gurin ɗaurin aure ba?
Eh, Ahmad kenan, mijin Aisha.
To ai yanzu ne yake mun maganar ka. Yaya gida, yaya ayyuka?
Allah alhamdulillah, sana Alhaji. Sai an jima.
Ina za ka?
A, zo mana, zo mana.
A daman na zo ne in gaishe da mama.
Bari in ɗan baka wayannan kuɗin ka da su wani abu.
A'a, ba ta nan.
A, ba naka ba ne, na shi ne.
To na gode Alhaji.
Ana taɓa aiki ne.
Na yi digiri na gama kuma na yi sabis, amma wallahi aikin har yanzu Alhaji.
A'a, to abin da za a yi, ka zo birni ka sama. Sai mu tattauna
A'a Alhaji. A'a Alhaji ya ci rabansa kenan. Me za a mar kuma wanda ya wuce wannan ya ci rabansa.
In taho da takardun?
Alhaji ba fa wani makaranta da yi fa. Ba wata kai ina za ka ne?
Ya kamata a taimake shi ne.
Ina tafi. Alhaji irin wayannan wannan yaro ba fa wata makaranta da yi fa. A nan ya gama gararinsa a ƙauyen nan ya tafi.
To ka bari in ya ka takardun na bai yi ba, sai a san me za a mai kuma to.
To shikenan.
Kai haƙuri baba, kai ma barin baka wayannan. Ka taɓa kafin na ma saƙo.
Godiya nake. Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Sai dai Alhaji kuɗin ne wannan ba zai isa ba.
A'a, zan ma saƙon wa'ansu da za a yi duk wayannan ayyuka.
A'a ko dai in zo in zo?
A ka bari dai zan ma saƙo da za a yi duk wayannan ayyuka.
To. To na gode yawa. A gaishe da Hafsa din.
Za su.
Yar uwa, dama maganar bikin nan ne ya hana ni tafiya. To yanzu tunda Allah ya sa an yi bikin nan lafiya, insha Allah sai shirye-shirye na zuwa birnin Allah yadda.
To, ni dai maganan birnin nan abin da nake so da kai idan ka je da Allah ka kula ka lura sosai, ka san birni sai da kula, kuma duk abin da za ka yi ka saka tsoron Allah a ciki. Ka ji ko?
Awa, kuma sai magana da zan gaya miki, dan Allah kin ga baba dai kowa ya san halin shi, mu bi shi a hankali har Allah Ubangiji ya raba mu lafiya.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Yawwa yar uwata, ba komai yawwa. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Akwai magana da nake so na gaya miki tuntuni, shi yasa na ci na bari muka fito waje. Wai dan Allah maganan aikin mijin nan naki kuna addu'a kuwa?
Ni hakan bai taɓa zuwa min zuciya ba, kuma dukanmu ni da shi ba mu taɓa tunanin haka ba.
To gaskiya yar uwata, lamarin duniyan nan ya canja. Kai baka damu da mutum ba ne, mutum ya damu da kai. Abin da nake so gaskiya ku zama mana masu addu'a, kuma ko wani malami ne ku samu ya dinga muku addu'a saboda Allah subhanahu wata'ala ya cire ku a cikin wannan hali da kuke ciki, don wallahi jarabawa ce.
Na gode da kamun wannan maganan Bala. In Allah ya yarda idan mai gidan ya dawo, zan zauna in masa bayanin yadda muka yi.
To yar uwata, me zan zo miki da shi abin nan?
Tsaraban birni dai ko ma meye.
To shikenan, insha Allah zan kawo miki.
To Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, to na yawwa.
Dama shine na ce bari na sanar muku abin da yake faruwa.
Haka ne. Aisha, maganan nan naki lallai akwai abin duba. Ahmad,
Na'am ga.
babu wani ɗan fitina da kuka taɓa yi ko sa'in sa da wani a cikin garin nan?
Kawu, gaskiya ni ba mu yi wani sa'in sa da wani ba.
Ahmad, ka tuna dai.
Allah kawo, ba misa in sa da kowa ba.
To wannan al'amari tunda abu ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ka duba ɗan gidan Malam Musa, daga gama makarantarsa ko wata ko kwana 30 bai ba yaron ya samu aiki. Amma kai gashi abu ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Yanzu kawo, to menene abin yi? Me mafita?
Ni abin da nake gani, wannan al'amari za mu je wajen malam ya mana istihara a kai, kuma a karanta mana alƙur'ani, a mana addu'o'i. Kawai shine nake ganin mafita, ko Allah zai ba mu mafita akan wannan al'amari.
To shikenan.
Kai Ahmad, ka tashi mu tafi, ba bore da sanyin jiki. Aisha, Allah ya miki albarka.
A dawo lafiya.
Na ji Malam Gambo. Na ji.
Na kwana.
Lafiya lau.
Yawa, na kwana.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla. Wato shi Malam Gambo, ka san shi al'amarin duniyar nan duk abin da ka ga ya faru muƙaddari ne daga Allah.
Haka ne.
Kuma dan ma ina da ɗan wani ɗan damuwa ne, amma ba komai. Wannan ba yana nufin haka kawai ka kwanta kai ta bacci ba ne, ka tashi ka nema sai Allah ya baka.
Ƙwarai.
Kai hatta ma shan ruwa da muke sai da aka gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya so ya yarda za mu yi istihara daga nan zuwa jibi, sai ku dawo ku ji magana, komai zai daidai.
To. To shikenan malam.
Insha Allah.
Mun gode malam.
Sai mu yi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wai har yanzu su malam ba su ƙaraso ba?
Ni ma har yanzu jiran zuwansu nake yi.
Kin ga, kin san malam da sabgogi, watakil yana da uzuri ne ko mutane ne suka mai yawa. Mu je ɗaki mu zauna.
Ina? Ai ni babu inda zan iya zuwa. Ai sai ni yanda ka gani na zaƙu ne ma in malam ya zo in ji me zai ci. Ina zan je?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam.
Yawwa.
Ai yanzu nake ta cewa malam bai ƙaraso ba. Na ce na san malam da mutane.
Haka ne.
Na yi mana hanya.
Ai muna tafi.
Amma ja je ki ɗauko mai tabarma malam bara.
Ah, ai ba sai an kawo wata tabarma ba. Ai abun na maganar aiki ne, ba wai maganar tsayawa ba ne. Malam Gambo,
Allah gafarta malam.
anya ba a taɓa kawo wani abu a gidan nan wadda ake ganin kamar zai zama wani ci gaba ne a gare ku, kamar za a samu nasara? Domin gidan akwai wani abu tsakanin nan da nan wadda nake ganin sa ba daidai ba ne.
Ƙwarai. Akwai lokacin da muka je kasuwar ƙauye da ni da baban Ahmad. To sai muka samu wani mutum, wani boka-boka, ɗan tsibbu ɗan tsibbu hakan nan, shi ne ya bashi wani ƙullin wasu magunguna akan ya zo ya samu wani saƙo a gidansa ya sa.
Kash!
Za mu ga ci gaba a cikin harkokinmu. Kuma wannan abu da muka zo da shi lallai da ni aka sa shi a saƙon nan.
A sha! To daga wannan lokaci an samu wani ci gaba da aka sa abin?
Ai Allah gafarta malam, daga wannan lokacin zuwa yanzu ni kaɗai nake ganin irin bala'in da nake shiga. Banda ci baya ba abin da nake gani malam.
To yanzu Tsakanin nan da nan tunda ka riga kai ka sa da hannunka ko? To ka duba mana mana. Ai ba za ka manta ba. A je a duba abin nan.
Ƙwarai na tuna. Ka gansu. Allah gafarta malam.
To ai wayannan su ne suka hana ruwa gudu. Wayannan za a fitar da su daga gidan nan yau kwanan su ya ƙare a nan gidan. To ka san shi sha'anin duniya ɗan adam.
Haka ne.
Komai da kake ganin su daga Allah yake.
Ƙwarai.
Nasarar nan da kake gani ana samu duk daga wajen Ubangijin mu take.
Gaskiya ne.
Amma dai mun riga mun san an tafka kuskure.
Allah gafarta malam, lokacin da ya karɓi wannan abu, wallahi ba yadda ban yi da shi ba, ya watsar da wannan abu. Ƙememe yake, haka abin ya fi ƙarfi na. Muka zo muka cusa wannan abu a wannan waje. Ashe bala'i muka cusa wa kanmu.
To, duk dai ba zai gagare mu ba insha Allahu. Yanzu abin da za mu yi wannan dole ne mu ƙona shi da ikon Allah da ƙarfin Ubangiji komai ya shige.
To alhamdulillah. Gaskiya ne. To alhamdulillah, ƙona shi malam.
Baba. Kai! La ilaha illallah, wannan yaro akwai dan alaci. To menene kuma? An gama daurin aure, Alhaji ya gayyace mu birni cin abinci? Shine kuma ka zo me zaka yi?
A wai da baba gani nake irin tunda dai abu ne na gida, kanwar matata ta yi aure, shi ne na ce ni ma bari in zo mu je. Na ce
Wani abu na gida? Wal ba inda zaka je. Wato kaga Alhaji ya bani kaya masu kyau shine ka sa wannan kaya dukun dukun ko guga babu. Dan Alhaji ya ɗauki kaya irin wannan kayan ya ba ko guda 10 ya bani irin wannan kayan. A wajen daurin aure na kore ka da kanka bani kunya. Amma yanzu ga ka je ka sa kaya dukun dukun ba guga, ka ce zaka je birni?
a wai cin abincin ne.
Wallahi ba za ka je ba. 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 Wallahi tallahi. Eh, ba za ka je ba. Ba za ka je ba. Zo. Ganan, ganan.
Kai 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 malam, ah, dakata mana. Ina za kuma?
Wajen mai gidan zan.
To an hana shiga. Ya ce kar a bar kowa ya shiga. Ba mai shiga gidan nan sai da izinin sa.
Ka san da kake magana kuwa? Na ce ka san da kake magana?
Ni wannan bai dame ni ba, aiki na nake yi. Ya ce kar a bar kowa ya shiga sai da umarninsa.
To bari in.
Malam, ni dai ina gaya ma umarnin da aka kai, da kamar da kamar.
Kai, kai, zan babban maka mari fa.
Eh, a wani dalili?
Ka san da wa kake yi kuwa?
To ba ruwana da kowa ya aiki na nake.
Eh?
Mai gadi, me ke faruwa ne?
Alhaji, wani da wani mutum ne ya tawo kerere kawai dole sai ya shigo gidan nan.
Me gadi, baka san wannan babana ba ne, ka bar shi ya shigo mana.
Katon banza mai gadin banza mai gadin gumi.
Ai ban sani ba ne.
Idan kai wasa sai na sa ka bar aikin nan.
To ni ai aiki na kenan, aikin da aka sa ni kenan.
Mai gadi kawai.
Ba laifi na ba ne.
Me gadi?
Hajiya.
Ya za ka bar shi ya dinga wanke mota? Ko har yanzu baka san babana ba ne ba?
Hajiya, ban san yana yi ba. Na fita dan sai abu ne a nan kawai na da ga yana yi. Ba ni na sa shi ba.
Gaskiya ne, ba shi ya sa ni ba. Ni na ga ya dace in wanke dan ɗauraya ne dan shauran kayan da ruwan dauɗan, na ce bari in ƙarasa wanke motar. Duk da na sa Alhaji, ai in ka sa an wanke ma mota biya ake ko?
Gadi.
Gashi.
Karɓi kayan nan, ai wankin ma muna da mai wanki baba. In ka yi magana da an bashi ya wanke ma.
To ai haƙuri.
Da gadi a kwashe a shiga da su.
Dama yau zan koma gida Alhaji. Kamar bayanin nan da na gaya ma dai akwai damuwa da yasa na tafi.
Karka damu.
To.
A Hafsa, akwai kuɗi ki ɗauka ki bashi.
Godiya nake.
Ni zan fita.
To Allah ya saka da alheri Alhaji.
Allah ya kiyaye.
Allah ya saka da alheri.
Kulle mu.
Salamu alaikum.
Na a ci da waya ne?
Ina wuni?
Lafiya.
Wallahi dan wuce ne sai muka haɗu da Umar ta bakin hanya, ce sako ne kama. Zai wuce tafi birni ne ce. Shi kama.
To shikenan, na gode.
Yawa, sai san ku.
To ka buɗe ka gani mana.
Wallahi gabana ne ke ta faɗuwa saboda kwanaki na aro kuɗin shi, kuma kuɗin suna da ɗan yawa, za su kai 10,000. Shi nake tunanin ko magana kuɗin.
Da dai ka buɗe ka gani.
Aisha, an ɗauke ni aiki. An ɗauke ni aiki.
Dan Allah mu La.
Gashi? Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah.
Allah mun gode ma.
Kawu, kawu. Bari da ki gaya wa kawu.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka zuwa.
Ina wuni?
A lafiya kalau.
Ina wuni? Lafiya lafiya.
Waye kai kuma da kai na kake?
Ni sunana Ahmad. Ahmad Abdullahi. Na tore daga garin Narkuta.
Okay, Ahmad.
Eh.
Ai yana ɗaya daga cikin yaran da Chief Executive Officer Ibrahim Ahmad Bros na aminci ya tura mana da list ɗin su.
Okay, now. Ibrahim Ahmad Bros. Ibrahim Ahmad Bros. Ah, bayan nauyin karatu na da ya ɗauka, yanzu kuma shi ya neman man aiki. To na gode.
To ya kake kuka kuma?
Na rasa inda daɗi zai kashe, so nake in je mai godiya.
A'a, dakata dakata. Shi Ibrahim Ahmad Bros ba irin waɗannan mutanen ba ne waɗanda idan ya maka abun alheri yake da buƙatan ka je ka yi masa godiya ko kuma ka je kana yaya tashe a duniya. Duk da dai cewa na ji ka ce shi ya ɗauki nauyin karatunka. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne illa iyaka kawai ka tsaya ka yi masa addu'a. Shine kaɗai abin da yake da buƙata.
Tabbas na san shi, na san halinsa saboda tun daga secondary school har gama jami'a na. Shi ya ɗau nauyin karatu na, baya son a mai godiya. Kawai abin da ya fi so shi ne a mai addu'a ko ciyaman ɗin local government, iyakaci kenan. Irin mutanen da ya ba aiki a ƙasar nan, daga masu buga ƙwallon ƙafa zuwa masu karatu da masu neman aiki irin mu 'ya'yan talakawa. Kuma insha Allah, in Allah yadda zan mai addu'a.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda ko da takardunka ba su kai ba, mu za mu ɗauke ka saboda darajarsa.
Na gode.
A'a, ci abinka, ni ba kwaɗayi ne ya kani ba.
Ko ni ne kwaɗayi kenan?
Ni ban ce ba.
In ma kwaɗayin ne daga gidan surki na na ɗibo, kai ma ki je wajen naki surkin.
Malam, daga gidan sirikinka?
Ƙwarai da gaske, me ya laifi a ciki?
Tabbijin. Kai dai malam, sai dai in maka addu'a kawai Allah ya shirye ka.
Ba ga baki ɗaya tare da ke kenan.
To ni ba ma abin da ya kawo ni kenan ba, na biyo ne in gaya maka cewa zan je gidan Aisha saboda karkace ban gaya maka ba.
Me za ki je ki a gidan Aisha?
Ina ruwanka ni da ƴata kwana nawa rabona da ita. Zan je in ganta.
Ita ya kamata ta zo wajen mu ko mu ne ya kamata mu zo wajen?
Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne.
Shi kenan, ita za ba ta jawo kanta, mun ga abin da nake faɗa. Yanzu ita wannan ƴar albarkan da ta bi magana ta ba ga tana cikin rufin asiri ba. Yanzu wannan kajin darajar wa nake ci?
Eh, eh, kwasowa ka ce ka je ka yi.
Eh, a gidan sarki na ne ai, ke ki je wajen naki sarki ba.
To ai shikenan ka zubar da mutuncin kanka, Allah dai ya shirye ka kawai.
Allah shirye mu baki ɗaya. In kin je ka tawo mu da sauran ƙanzo da na abin da suka za su riƙa ci kenan.
Yawwa. Arziki na Allah ne.
Da kika sa yarki a wahala. Eh. Bari ma wannan bubar ya tattare. Ba yadda ban yi da matan nan ba. Ta haƙura ta zo ta ci arziki. Ta bar arziki inda yake amma matan nan fir daƙi. Saboda yar matsayata ne bata gaji arziki ba.
To ka san Malam Tanko, Allah wannan mata ko bata san darajar arziki ba.
Ka gani?
Inda ta san darajar arziki ba daga gidan talauci ta fito ba, to ai ba za ta yi irin wannan ba. Yanzu kai abin da za ka yi, ka gane? Ka yi shargalle walle ɗinka, ka ci arziki, ka more jin daɗin rayuwarka, har ma muka ɗan zagayo, mu ɗan samu ɗan taɓa.
Shazali, ne na lura ma aure zan ƙara. Saboda wannan matar bata iya komai ba. Ko na siyo nama, na siyo daddawa da kayan da zai sa miya daɗi. Ko ta miyan ma wallahi sai ka ji zakwai-zakwai.
Sai ka ji me? Oho dai. Burin.
Ai shi yasa na ce duk lokacin da na ci abincin ki zan yi bishiyan baure a nan rinka shan inuwa saboda santi.
Ko eh, kamar haka ka ce.
Wallahi daga gidan ƴata nake, burin ka ya cika. Sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha dan na je ban same ta ba.
Subhanallah. Subhanallah. Me ya faru da yarinyar?
Wai sun tafi birni ita da mijinta. Wallahi idan ƴata ta ɓata kai ne sanadi.
To ya samu bunni da ya akan me? Zai je sai mun da ya ne ko me? Wallahi in ƴata ta wani abu ya same ta ba zan yadda ba.
Ni ce dai ba zan yadda ba, amma ai kai ne sanadi.
Ka duba fa.
Allah zai tsare.
Eh?
To waye ya jawo? Ai kai ka jawo.
Ba yadda na ce kar ta auri matsiyaci, kar ta auri matsiyaci yarinyar nan taki. Eh?
Wani irin matsiyaci, arziki ai na Allah ne. Wallahi ƴata ta ɓata ba zan taɓa yadda ba.
A'a.
Ka san mutanen naka sai ta laɓe mu kuma nan mun mai ta zuba ta ji abin da muke faɗa.
Shi ne, shi ne, shi ne.
To yanzu abin da za a yi Malam Tanko, tunda abin ya kasance haka ko.
Alhaji, yaro waye ne a hannunka?
Yaro na ne.
Ina maman shi?
Tana gida.
Ta yaya za ka ce wannan yaron ka ne? Ta ina yayi kama da kai?
Bai yi kama da ni ba?
Ta ina yayi kama da kai?
Ya yi kama da ni ya zama yaro na?
Buɗe buɗe boot ɗin, buɗe boot ɗin mu gani.
Yaro ne kuma a bayan but?
Yaro.
Ah, yau kuma Alhaji masu baƙaƙen kaya ya kawo gidan.
Waye ne kai kuma idan aka je?
Na zo wajen mai gidan ma, wajen Alhaji.
Kenan ka san waje Alhaji?
Ƙwarai.
Ka san Alhaji sannan kuma ka san harkokin da shi Alhaji yake yi?
Ƙwarai da gaske kuwa, ai ba wani abu da Alhaji yake wanda ban san shi ba. Eh, bari in je in same shi.
Kai, to. Sake maka sauka ne.
Eh.
Ka san Alhaji sosai?
Kwarai da gaske na san Alhaji.
Da kuma harkokin da Alhaji yake.
Sosai kuwa, ba abin da ban sani ba.
Sergeant, ka sami shi hankali.
Mene?
In ka je office namu.
Ranka daɗe, menene?
Sami hankali.
Ha. La ilaha illallah, menene?
Ah. In mun je office namu.
To wai menene?
Mu je, mu je.
Je ku sa shi.
Ah, ranka daɗe, ya haƙuri, ranka daɗe, ya haƙuri.
Sergeant, tsaya. Ya faɗa maka gaskiya ko bai faɗa ba har yanzu?
Bai faɗi gaskiya ba.
Malam, ka gaya mana gaskiya.
Wallahi ranka daɗe, babu abin da na san cewa yankan kai yake. Ni fa ƴata na ɗauka na bashi ya aura. Shi ne nake zuwa kawai wajensa yake ɗan bani kuɗi in koma. Wallahi abin da na sani kenan.
Kana nufi kenan baka san harkokin da yake yi na sace-sace yara da yankan kai ba?
Ban sani ba ranka daɗe. Ban sani ba.
Hello? Kun kama shi? Kuna nan kusa, ku shigo da shi interrogating room. Muna ciki, ku same mu yanzu.
Haka ne ko.
Good. Cobra, zo nan da shi.
Zauna.
Mai da shi can. Mai da shi can. Malam, ka waye shi?
Shi ne ai. Shi ne.
Cobra, ka tafi da wannan. Ka je ka yi recording statement nashi. Ka tabbatar cewa in ba hannun shi a ciki mu sani. Mu yi exonerating nashi. Kenan mu cire shi cikin wannan case din da muke yi. Ka tafi da shi.
Na gode ranka daɗe.
Ka dawo mun da wannan.
Na gode ranka daɗe. Na gode.
Sergeant, da wannan shi nan.
Dawo nan. Zauna.
Zauna.
Zauna. Zauna.
Za ka zauna ko ba za ka zauna ba?
Zauna. Zauna.
Ka daga fuskanka ka kalle ni da kyau. Gaskiya za ka gaya mana. Ni ba gaya min karya. Harkokin da kake yi, mun samu labari ne. Shi yasa muka zo wajen karen na ka gudu, ka samu wahala. Yanzu Allah ya kama ka. Ka gaya mana gaskiya.
Ba ni ruwan sha in sha.
Ya na gan ku haka? Ina Aishan? Ko ba ku ganta ba ne?
Mama, daga caji ofis ne.
Caji office.
Daga caji ofis muke. Ladidi, ashe Alhaji Mangal ɗan yankan kai ne.
Yankan kai!
Yankan kai a sanadiyar haka 'yan sanda suka kama mu wallahi da naje na ce musu ban san komai ba. Wani ƙato mai ƙiran samudawa ya yi ni uku ya rinka jibgata wallahi duk jikina yadda kika sa ana tuƙe talge. Tsami yake wallahi.
To, Sarki Aisha da Ahmad, san ko aya suke ba su kuma.
Wallahi. Ke ina gaya miki ga abin da ya same mu kina magana Aisha da Ahmad.
To, kowa ai da damuwar shi.
Eh?
Ni su ne damuwata.
La ilaha illallah, irin hon ɗin motar 'yan sanda da suka zo suka ɗauke ni.
Ko ma su waye su shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu mama.
Alaikum oyoyo Aisha, a'a. San da zuwa yau sannu.
Ladidi!
A'a Ahmad. Kai ku ne dama? Ayyi malam.
Ladidi menene?
A'a ku fito su Aisha ne.
Eh?
Ku fito su Aisha.
Ba 'yan sanda ba ne?
A'a su Aisha ne suka zo.
Baba ka ga yanayin abubuwan da nake gaya maka. Sau da yawa mutum za ka ga yana son abu amma ba alkhairi ne a gurinsa ba sai ya yi haƙuri. Sau da yawa kuma za ka ga kana ƙin abu alkhairi ne a gurinka sai ka ƙi, kuma shi Allah abin da yake so da kai kenan. Yanzu saboda girman Allah ka duba Ahmad. Yanzu Ahmad ɗin nan da kake gani tafiya na birni wallahi tallahi a ƙarƙashin sa nake. Kuma wallahi tallahi inda ba dan mama ni ba abin da zai kawo ni ƙauyen nan, me zan zo na yi?
To, ni dai babu abin da zan ce sai dai ku yi haƙuri ku yafe min abin da na aikata.
Babu komai baba, mun yafe maka.
Da gaske kake ba?
A'a mama, mu dai kawai mu yi masa zato na alkhairi. Allah kuma ya yafe mu gaba ɗaya.
‘Yar uwata, don Allah da abin da ne miki ki haƙuri ki yafe mu. Yanzu haka daga caji ofis muke, ashe mijina jarirai yake saidawa.
Ba komai Hafsa.
Don Allah ki yafe mu.
Ba komai kin ji? Kwantar da hankalinki ba komai kin ji Allah ya yafe mana ko?
To daman baba abin da ya kawo mu, na zo ne daman muka yi shawara da Aisha akan mu zo mu gaishe ku mu ga lafiyar ku.
Mun gode.
Sai muka tadda wannan ibtila'i. To Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye na gaba.
Amin. Amin. Amin.
Na biyu kuma ina son mu je America ne, akwai course ɗin da zan je in yi. Idan na dawo kuma ina so mu tafi umara har da mama, saboda bai kamata mu bar gida ba kowa ba. Shi kuma Bala ya san komai da yake tafiya. To kaga bai kamata a ce an bar gida babu mace ba. Shine na ce zan roƙi arziki ka bar ta mu je mu dawo daga America nan, kuma in za mu tafi aikin haji za ta zo ta maka sallama.
Ba za a tafi da ni ba, ina ce tare za mu tafi.
Kai ai akwai masallaci da nake so a gina. Kaga masallacin mu ne muna son a gina shi, yasa na ce to kai ya kamata ka zauna ka kula da shi.
Eh, babu damuwa, za a samo limami daga makota. Eh, amma idan aka ce za a tafi da Ladidi ne a bar na ai ba mun adalci ba.
Dawa. Ba da kai za a tafi ba, a nan za ka zauna, gidawa zai zauna a ciki.
Mama kin san mun yi kewarki sosai, na yi missing ɗinki ƙafa na ƙafanki in zan bar gidan nan.
A dama.
To mama dai ba haka za a yi ba, amma dai bari mu ji ta baki Aisha. Aisha ya kika gani?
To shikenan, a haɗa da shi ɗin duka.
Allahu akbar, yar amana ta Aisha.
A yau kuma?
Ke fa yar bakin ciki ce fa.
Mama, ki yi haƙuri a tafi da shi.
Ikon Allah. Kenan Alhaji Ahmad lokacin arziki yayi. Da ana ta mai wulakanci a kaga mota kaman ita ta kanta. Subhanallah. Ana ta mai wulakanci a gidan matsiyatan nan. Ba ga irin ta ba. Ikon Allah. Allah ya taimake su. Ga bawan Allah nan ya sa ana gina masallaci.
Idi ga yau na, idi ga yau na.
Ai bari in jira shi.
Idi ga yau na yara.
A Allah ya taimake ka.
Nawa ya aka yi ne?
Allah ai. Na gaisa da mai kuɗi. A bai san gaisa da mai kuɗi ba wallahi.
Me labari?
Inda ka gan mu ɗin nan haka muke.
Kuna nan da a yadda kuke.
A maganar canja hali in ba binni na je na gaya ma ba muka haɗu da su an sa ai abu ya ki canjawa. Maganar kuma masallaci da ka gina Allah ya saka da alheri.
Amin.
Gashi nan ana kan yin aiki.
Masallaci nan ba damuwa ba ne. Kar ka damuwa, nan na Allah ne. Kaga yanzu ni ma saboda ka san ba zama na zo yi ba, saboda yanayin aiki na ina son in ba da komai a wajen liman sai mu koma.
A to eh ya kamata.
Na ce wajen jarida ta waye ke wajen ne?
Ai Shafi'u yalo ne.
Shafi'u Yalo.
Wallahi Shafi'u ne.
Ba an daina faɗan kenan.
A'udhu billahi. Kai faɗa. Ai ba canji.
Ai ran nan na ji an ce ya janyo soja ya kai mu wani harbi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, ya kamata mu je ai a ɗan taimaka mai. Na ga wata fa a gidanku ina son ta fa.
Ranka ya daɗe. Ba ka tsoron matarka?
In ji tsoron matata kamar yaya? Na ce na ga wata a gidanku, idan ba ka so a yi jarmiya a gidanku shikenan.
Kaga mu ma za mu tsira kenan.
In kana so shikenan shiga in sa maka AC a mota sai mu je, in mun da sai ka kira ta dan da yamma zan wuce. Mu je ciki.
Shikenan.
Mu je shiga mota in sa maka AC. Ai nake gaya maka Idi, Wallahi tallahi aure zan daɗa.
Allah na Aiha.
Aiha da Aiha ba.
A to ka ce shi kenan, ka ce sunayen matanka iri ɗaya ne.
Aiha da Aiha.
Na Aiha da Aiha ba da kanka a sare.
Aisha, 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 Aisha. Aisha, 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 Indona, Indona, indaran alkhairi. Kai da sunan Allah wanda ya kagi fari ya yi fari. Wanda ya yi gari ya yi gari da garin gogori. Shi ne jariri mai alkhairi baya gori. Iya ban Aiya mai ban ruwa iya in ƙari. Da ni na kanki Aiya san ki ya kukkutube ni. Aiya da kika yi murmushi ya mamare ni. Wani kallon ƙauna da kika yi mini ya ja ni. Zan yi hanyar bata ne dan bata saboda ganin ki. Har na mance aikin da aka yi min saboda ganin ki. An aikin bata ne in siyo madara baraki. Kai na rabzo kanwa Aisha tsabar dokinki. Gani kan keke na he gudu nake da shi baburki. Kai gudu na nake ta yi he ka ce makawan doki. Har na kaɗe ɗan sanda Aisha dan tunani naki. Da ƙyar na da ƙafata Aisha domin ƙaunarki. Har sun mata da gidan na hau gumi mai auki. Ku biyo ni bayanin su fara Aisha babu ni. Aisha kyakkyawa ce an ka ganta ta wuce raini. Aisha doguwa fara mai higa da kyawun launi. Aisha yar kwalisa ce don haka ta sace ni. Dan ta iya wanka kowa ya ganta ta birge hi. Ko cikin mata ya kamhinta ma daban ke tahi. Dan Allah ki so ni Aisha mai dogon hanci. To dan dube ni Aisha mai dumbul kan kunci. Mai manyan idanuwa Aisha na sada zumunci. Mai gida kyakkyawa kallon tana kawar da takaici. Wayo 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 Allah Aisha. Wayo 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 Allah na. Wayo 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 Allah Aisha. Ni in na rasa ki zan faɗa kaskon mai kosai. Ko na faɗa garwan mai shayi duk ya kokona ni. Ko in je kan titi in kwanta mota ta kaɗe ni. Ko na faɗa rijiya mai zurfi ba mai ɗauko ni. Ko in rungumi transformer Aisha in kin ƙi ni. Zan shanye fiya fiya jarka ɗaya in kin bar ni. Ko in faɗa cikin wasu Aisha ɗoyi ya kahe ni. Ni kawai baki so ni in dai kina biɗar ceto ni. Domin na san ki da tausayi ba ki san alhini. La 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 la.
Action.
Dana, dana.
Gargara. Aiya. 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 Ku ce mini Aiya. Aiya, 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 indona, indona, indaran alkhairi. Aiya. Kai da sunan Allah wanda ya kagi fari yayi fari. Aiya. Wanda yayi gari yayi kari da garin gogori. Aiya. Shi ya jariri mai alkhairi baya gori. Aiya. Iya ban aiya mai ban ruwa iya an ƙari. Aiya. Da ni na kanki aiya san ki ya kukkutube ni. Aiya. Aiya da kika yi murmushi iya mamare ni. Aiya. Wani kallon ƙauna da kika yi mini iya jani. Aiya. Zan yi hanyar bata ne dan bata saboda ganin ki. Aiya. Har na mance aikin da aka yi min saboda ganin ki. Aiya. An aikin bata ne in siyo madara baraki. Aiya. Kai na rabzo kanwa Aisha tsabar dokinki. Aiya. Gani kan keke na ya gudu nake da shi ba